Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Amanna kashi na 7. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba.
Aljanna ta shiga ɗaki da guduwa gigice, ta ɗauko mata mayafi da waya ta miƙa mata. Zahida ta yafa mayafin akan yar shimi da gajeren wandon da yake jikinta. Sannan ta iya miƙewa tsaye tana daddanna waya. Da alama saƙo take tura Kamis, ta ce kada ya shigo gidan nan yau. Izuddin ya fahimci haka. Kuma haka din ne ma, a zahirin ta rubuta Kamis saƙo ta tura masa. Sannan sai ta ja gefe ta kama ƙugu ta tsaya. Haka shiga wurga juna harara ita da Izuddin, yayin da Aljanna ta yi ta kanta. Bayan da ta fahimci faɗan nan na manya ne. Izuddin ya miƙe tsaye ya jawo wata leda ya kwashe kwalaben Benylin da ledojin ƙwayar ya zuba ya fice da su. Ta ji kamar ta kurma ihu saboda zunzurutun asarar da ya mata bayan wahalar da ta sha kafin ta mallake su. Ya iske Aljanna a kan baranda ta miƙe ƙafa tana lomar wake da shinkafa da manja da yaji. Tana ganinsa sai ta lankwashe ƙafa ta takure ta sunkuyi da kai ƙasa, bata yadda sun haɗa ido ba. Bata gane shi ba kwata-kwata, ta ga dai kamar ta taɓa ganinsa. Ta shaida waɗannan idanuwan nasa na harara, sai can ta tuna wannan mutumin ne mara mutunci da ya hana ta sadaka kuɗi sanda take jin yunwa za ta ci abinci. Har ma ya faɗa mata baƙar magana, ya ce mata shege yana da uwa da dangin uwa ai. Amma Allah ya haɗa ta da wani a club ɗin bariki wanda ya fi shi imani. Ta bisha da harara ita ma dan ta fuskanci bashi da mutunci balle tausayi. Abin da kaga Zahida na tsoronsa, to ka guje shi, bala'in yayi bala'i tabbas. Ya sake wayoyowa ya dubi Aljanna, ya ga kallonsa take yi har yanzu. Sai ya juyo gaba ɗayansa, ta zaci dawowa zai yi. Sai ta ɗauki kwanon abincin ta miƙe tsaye da sauri tana shirin ta arta da gudu cikin gida. Sai ya murmushi ya juya ya tafi. Ya daɗe zaune cikin motarsa yana hangen ginin ko zai ga giftawar Kamis, bai ga Kamis ba. Ya lura la'asar ta jima da yi bai yi sallah ba. Sai ya ja mota ya nufi Central Mosque. A hanya ya sami bola ya watsar da kayan mayan nan. Sannan ya ƙarasa masallaci inda ya sallar la'asar. Ya zauna a cikin masallaci ya jira magariba da isha'i. Yana ta addu'a Allah ya shirye aminansa, sannan ya yaye masa damuwa. To kafin ya isa gida 11 dare ta daɗe da gotawa. Sai a lokacin ya tuna alkawarin da ya yi wa matansa zai zo ya zauna da su ya musu bayani. Don haka sai ya ƙara gaggauta isa gida da wuri. Sai dai kash, bai iske kowace mace a falo ba, duk sun kwanta. Don haka sai ya wuce cikin ɗakinsa kawai. Ruwan shayi da biskit ya ci, don ya ga alamar yunwa ta fara masa illa. Hajjiri yake ji kamar zai faɗi. A kan doguwar kujerar falonsa yake shingiɗa ya barci mai kama da ido biyu, don bai san yadda hayyacinsa ya tafi ba. Ga shi kuma ba barcin yake yi ba. To ranar Asabar 7 ga watan 6 shekara ta 2014. Da yake ran Asabar ce babu aiki, sai da gari ya waye sannan ya koma kan gado ya samu bacci mai ƙarfi. Bai tashi farkawa ba sai da azahar. Yana tashi ya faɗa wanka, ya ɗauro alwala, ya fito ya saka wata farar jallabiya ya yi sallah, yana ta fargabar fitowa ya haɗa ido da iyalansa. Ya sanya musu alkawari jiya bai cika ba, duk da dai ba laifinsa ba ne, ya dawo ya iske sun yi barci. Ya fito ya iske su duka a zaune a babban falo, daga dukkan alamu maganarsa suke yi. Dan ya jiyo suna ambata sunansa, suna ganinsa suka shiru, kowace babu walwala a fuskarta. Ya yi sallama suka amsa, ya samu kujera ya zauna. Bayan sun gaishe shi sai ya shiga bayanai. Ya ce, ku yi haƙuri, jiya na muku alkawarin zan da daga masallaci mu zauna a tattauna. Allah cikin ikonsa sai na sha'afa, na faɗa wata hidima, sanda na dawo gida kuma kun yi bacci. Sai ya ga gaba ɗayansu sun yi tagumi sun zuba masa ido suna kallon bakinsa. Ba wacce ta tanka masa. Ya gyara zama ya ajiye zuciya ya ce, tabbas na san ba za ku ji daɗin canje-canjen yanayin da na samu ba. Gaba ɗaya ma ba wata matsala ba ce ta zuwa gani, amma ina roƙon da ku ci gaba da mun uzuri. Kwanan nan insha Allahu komai ya kusa zuwa ƙarshe. Suka ansa masa da Allah ya sa, ya ce amin, ina yaran suke?
Amanatalla ta ce, "Sun tafi Tahfiz yau tun safe, yau hadda suke yi." Ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne fa, na manta a can suke yi ni har yamma. To Allah ya ba su sa'ar karatun mai albarka." Suka haɗa baki da amin. Ya umarci Nawara mai girki ta zubo masa abinci kaɗan zai ci. Fried rice ta dafa da pepper chicken ta kawo masa, ta haɗo da ruwa da lemo. Ya ce ba zai sha lemo ba, ruwan kawai za ta bashi. Yana ci kamar baya so, da alama baya jin daɗin komai a duniya. Nawara da Amatalla suka dinga haɗa ido a junansu suna kifce. Tabbas sun ƙara gaskatawa Izuddin ba shi da nutsuwa, yana cikin wata masifa ba ƙarama ba. Wayarsa ce ta ɗauki ruri, sai ya zabura ya jawo wayar ya duba. Lambar Zahida ce, ya tabbata Aljanna ce. Don haka sai suka lura da alamar rashin sakin jiki a lokacin da zai ɗauki wayar. Nan fa ka ga Nawara ta zazzaro ido tana kallo. Jira take ta ji abin da ba daidai ba, ta tubure domin ƙiris take jira. Babu yadda ya iya, dole ya ɗauka, ya san in bai ɗauka ba, Aljanna za ta ci gaba da kira. Matansa suna da hujjar su zarge shi da rashin gaskiya. Cikin muryar kuka Aljanna take magana ta ce, "Kawu, don Allah yau mu haɗu da kai a club, ina da magana. Ka taimake ni, rayuwata tana cikin haɗari." Sai ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Ya zabura ya aje plate ɗin abincin da yake ci, ya kalli hararar da suka wurgo masa. Tabbas sun jiyo zaƙin muryar mai magana mace ce. Sai ya koma ya zauna sosai. Ya fara fara'a yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa, amma fa cikin zuciyarsa da kan uku uku take yi. Ya faɗa a fusace, "Wai me ke faruwa ne?" Kuka ya ci ƙarfinta har baya gane abin da take faɗa. Ya kashe wayar ya ɗago ido ya dube su. Hakika baya tunanin za su yadda da duk abin da zai faɗa musu. Ya kamar zai magana sai ya fasa magana. Nawara ta tambaye shi a fusace, "Da wani ji kana waya?" Ya je zuciya ya ce, "Wata marainiya ce take neman taimako." Nawara ta taɓa baki ta ce, "Marainiyar jaririya ce?" Ya girgiza kai ya ce, "Za ta kai shekaru 15 dai." Ta zabura ta miƙe tsaye a fusace, "Yanzu na ji magana, budurwa kai, ciwon so yana nukurkusarka, ka fake da canjin yanayi. Amatalla, kin yi shiru kin banni ni kaɗai yana ta masifa. Abin nan fa ba ni kaɗai ya shafa ba, har da ke, gara ki tashi mu yaƙi matsalar nan. Ga gaskiya ta bayyana, Allah ya nuna mana muna zaman mu." Amanatalla ta yaje zuciya ta ce, "Me zan ce? Abin da yana bani mamaki. Haba Abban Faruk, ban san ka da ɓoye-ɓoye ba. Me yasa ka canja yanzu?" Ya sunkuyar da kai ƙasa bai ce da su komai ba. Amanatalla ta jawo hannun Nawara ta zaune da ita ta ce, "Ki banni da shi, yanzu za ki ji gaskiyar magana. Izuddin, yarinyar nan marainiya son ta kake ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Yadda na faɗa muku ban san ta ba, haka ta zo wajena neman taimako kuma na taimaka mata. Na ba ta lamba ta, idan tana da matsala ta kira ni, shine kawai." Amanatalla ta juya ta kalli Nawara ta ce, "Ki ji amsar da ya bayar, ki yadda da haka." Nawara ta ce, "Yayin duk jikina kunne ne, ba zan yadda da haka ba. Ba kya ganin yadda ya susuce kwana biyu tun da ya haɗu da ita aka rasa kansa. Har kwana fa yayi a waje, ya shigo da wasu kayan daban a jikinsa, kuma ya ban nasa a can, har yau bai ɗauko su ba." Subhanallah, Nawara, hadda zargi, hadda zargi a tsakaninmu, Izuddin ya faɗa lokacin da ya zazzaro ido don tashin hankali. Nawara ta shiru bata amsa masa ba, tana faman huce kamar za ta haɗe zuciya ta mutu. Ya ga dai abin ba na ƙarewa ba ne, sai ya tashi ya nufa ɗakinsa. Yana shiga kafin ya rufo, Nawara ta tura ƙofar ta shiga ciki game da kwashe mukullan ƙofar. Ta ce, "Izuddin, ba za ka ƙara rufe kanka a cikin ɗaki ba, ka yi ni kana hirar soyayya da wata 'yar iska, mu ka bar mu a gefe, sai dai ai duk abin da za a yi yau." Bai ɗaga kai ya kalle ta ba balle ma ya tanka mata, sai ya wuce ban ɗaki kai tsaye ya yi alwalar la'asar ya zo ya yi sallah. Nawara tana zaune a gefen gadonsa ta kasa ta tsare. Wayarsa ce a hannunta tana bincike. Bata ga lambar da ya ansa ba yanzu. Ya goge, don haka babu tantama ba shi da gaskiya, shi yasa ya goge. Ya ɗaga hannu sama yana ta kwararo addu'o'i akan Allah ya yi masa bala'an nan da suke ta faruwa. Ita kwa Nawara tana ta kwararo masifa, tana faɗa tana maimaitawa.
Zaman lafiya a gidan nan ya gama samuwa. Aka kira sallar magariba, ya miƙe ya nufi ƙofar fita. Sai ta tare gabansa ta tambaya cikin tsiwa, "Ina za ka je ka ɗauki mukullin mota?" Ya faɗa cikin sanyin jiki, "Masallaci zan je in yi sallar magariba da isha'i." Ta girgiza kai ta ce, "Akwai masallaci a ƙofar gidan nan, ba sai ka je babban masallaci ba." Ya miƙa mata mukullan motar ya fice. Duk da haka bata yadda ba, sai ta biyo shi falo gami da raɗa Faruk ya bi abbansa masallaci su sallah tare. Faruk ya zabura ya bi abbansa da gudu yana ta murna, dan ya kwana biyu bai ga abbansa a gida ba, balle su fita tare. Ana idar da sallar isha'i suka dawo gida. Yana shigowa falo, Nawara ya iske a bakin ƙofa. Ta tsare ƙofa tana jira ya shigo ta rufe ƙofa. Yana shiga ta kulle ƙofar falon, ta nuna masa teburin cin abinci ta ce, "Ga abincin ka can." Yana tafe yana san ɗaya je ya zauna. Gaba ɗayansu suka haɗu da yara suka ci abincin dare kamar yadda suka saba a da. Amma fa Izuddin tamkar mutum mutumi ne, hankalinsa kusan gaba ɗaya baya tare da su. Yana ta jujjuya magana Aljanna, ya cika da fargabar abin da yasa take kiransa tana kuka. Yana gama cin abinci sai ya shiga ɗaki ya duba wayarsa, bai ganta ba, tana wajen Nawara. Sai ya ji hankalinsa gaba ɗaya ya ƙara tashi. Yau ba su waya da Kamis ba ma gaba ɗaya. Gashi ba wayar balle ya kira Sahiba ya ji halin da Kamis yake ciki. Ko shi ne ma ya haddasa matsalar. Nawara ta shigo da shirin ta tsaf, a ɗakinsa take da niyyar kwana yau. Babu inda za ta matsa balle ya samu sukunin aiwatar da wani abu. Haka ya kwanta ba tare da ya iya bacci ba. Ya gaji da kwanciya yana ta juyi. Da tsakar dare ya tashi ya yi sallah, ita dai tana ɓoye da makullai a ƙarƙashin filo, tana ƙyallara ido tana kallonsa duk motsin da ya. Da asuba ta yi sallah, sannan ya kwanta kan abin sallar. Barci mai nauyi ya kwashe shi, sai a lokacin Nawara ta gama gadinsa tunda ta tabbatar ya yi bacci. Sai dai kash, yau ne za ta fita daga girki. Bata so hakan ba, don ta san Amatalla ba wani kataɓus za ta yi ba. To ranar Lahadi 8 ga watan shidan shekara ta 2014. Bai tashi daga barci ba sai ƙarfe 11 na rana, ya iske Nawara bata nan, amma ta ajiye masa waya da makullan ɗaki a gefen falonsa. Ya zabura ya ɗauko wayar, ya ga kashe take. Sai ya ji sanyi a ransa, kada Aljanna ta kira Nawara ta ɗauka. Ba wai gudun kada Nawara ta ɗauka ba ne kaɗai, ya san da lambar Zahida take kira. Baya so Zahida ta san lambarsa. Ya kunna wayar sannan ya dudduba saƙonnin da suka shishigo. Ya iske babu saƙon Aljanna ko ɗaya. Ya so ya ji abin da ke faruwa, to amma ba zai iya kiran lambar ba. Don haka sai ya gaggauta faɗawa wanka. Ya fito ya shirya tsaf kamar wani ɗan saurayi, sanye da ƙananan kaya jikinsa. Tabbas ya yi shigar zuwa club idan ta kama yau. Ya fito ya nufi ɗakunan matansa. Suka gaisa da kowace, amma ba fara a fuskokinsu dukka uku. Har ya juya zai fita, amma na talla ta tsaye da shi. Ta ce da shi, "Baka ci abinci ba." Ya girgiza kai ya ce, "Ba zan yi komai ba, sai dai da daddare insha Allah. Zan je masallaci kuma zan je gidan Kamis. Daga can zan shiga cikin gari, sai dare zan dawo." Ta amsa cikin sanyin jiki, "Allah ya dawo da kai lafiya." Ta fara zubar da hawayen takaici saboda mijinta ya canja halayyarsa gaba ɗaya. Wai mutumin da baya fita ko ina a weekend kwata-kwata shine yanzu yake magana zai yi dare a waje? Wato yawon rana ma bai ishe shi ba. A masallacin ƙofar gidansa ya yi sallah, sannan ya wuce gidan Zahida kai tsaye. Bai tarar da kowa a gidan ba, sai wata tantiriyar mata ita kaɗai. Ta game masa kwarkwasa sannan ta faɗa masa Zahida da Aljanna ba su kwana a gida ba, ba su dawo ba tun fitar jiya. Sai hankalinsa ya tashi matuƙar tashi, yana fita zarce gidan Kamis. Nan ma ya iske gidan kulle da kwaɗo tun daga gate. Ya tambayi mutanen da suke zaune a ƙofar gidan, suka tabbatar masa tun jiya ba su ga giftawar kowa ba a gidan. Don haka sai Izuddin ya gaskata Zahida, Aljanna da Kamis suna tare, kuma wataƙila suna cikin matsala. To amma ina Sahiba ta tafi? Ko ta gaji da halayyar mijin nata ta haɗa kayanta ta tafi garinsu kamar yadda ta daɗe tana ambatawa. Izuddin ya faɗa a bayyane, "Hakika Kamis ya zalunce ni, ya zalunci iyalina.
Ya zalunci kansa da kansa, ya zalunci iyalinsa. Gaba ɗaya ya rugurguza mana rayuwar mu dukka. Ya daɗe a zaune cikin mota a ƙofar gidan Kamis ba tare da ya san abin da zai yi ba da kuma inda zai nufa ba. Wayar Kamis ya ta kira a kashe, sai ya kira wayar Sahiba. Ta shiga ta fara ƙara, wato ringi, amma ba ta ɗaga ba. Da ya ga dai ba shi da sauran mafita, dole kawai sai ya kira lambar Zahida. Ko ta ɗauka ko Aljanna ta ɗauka, bai dame shi ba, komai ta fanjama fanjam. Idan na lambar, sai wani gagarumin tashin hankali ya tabbata a cikin zuciyarsa. Yana ta fargabar jin wacce za ta ɗauka da kuma fargabar jin amsar tambayar da zai yi. Kash, ya kira, ita ma wayar a kashe. Ya gwada fiye da sau 10 bata shiga ba. Ya ja doguwar ajiyar zuciya, ya yi tagumi, ba shi da sauran dabara kuma.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.